Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studio a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad. A jiya ne dai shugaban majalisar wakilai a Abuja sun gana da jami'an tsaro kan matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a Najeriya, musamman kan are-aren da aka kai a filin jirgin sama na Kaduna da jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja. Haka kuma wajen taron akwai manyan jami'an gwamnatin tarayya a fannin sufuri da sufurin jiragen sama. Taron, wanda ya gudana a bayan fage a zauren majalisar, ya ɗauki tsawon sa'o'i 4. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da babban afsan afsoshin tsaro, wato General Lucky Irabor, babban afsan sojin ruwa Admiral Awal Gambo, shugaban afsan sojin sama Air Marshal Isiyaka Amao, daraktan janar na hukumar leƙa asiri ta ƙasa, wato Ambassador Ahmad Abubakar, daraktan janar sashen ayyuka na jiha Yusuf Bichi, Sufeto Janar na 'yan sanda Usman Baba, ministan sufuri wato Rotimi Amaechi da dai sauransu. Wani rahoton da ƙungiya ta ƙasa 11 da ke aiki kafaɗa da ƙungiyar tarayyar Turai kan matsalar abinci suka fitar ya bayyana cewa a aikin watannin 3 masu zuwa akwai ƙarin mutane miliyan 11 da ke fama da yunwa a yammacin Afirka, lamarin da ya kawo adadin masu fama da yunwa a yankin zuwa miliyan 38 nan da watan Yuni. Rahoton ya ce yammacin Afirka na fama da matsalar ƙarancin abinci a cikin shekaru 10, inda mutane miliyan 27 ke fama da yunwa a cikin shekaru 10 da suka wuce. Matsalar ƙarancin abinci ta yi nisa amma tana karuwa a duk faɗin yankin Afirka ta Yamma a ƙasashen Burkina Faso, Nijar da Chadi, Mali da Nigeria. Tsakanin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2022, adadin mutane da ke buƙatar agajin abinci na gaggawa ya kusan ruɓanya huɗu daga miliyan 7 zuwa 27. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Kwamitin kuɗi na Majalisar Wakilai a jiya ya buƙaci hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya da ta bayar da cikakkun bayanai kan yadda ake ɗauko ɗanyen mai a rubu'i na huɗu na shekara ta 2021 da rubu'in farko na shekara ta 2022. Kwamitin ya ce bayanai za su taimaka wa majalisar wajen tantance kuɗaɗen shiga da aka tara wa tarayya ta hannu, wato NUPRC, a cikin wannan lokacin. Shugaban kwamitin, wato James Faleke, ne ya buƙaci hakan a ci gaba da zaman bincike da kwamitin ya gudanar a jiya Abuja. NUPRC a rubutacciyar da ta gabatar wa kwamitin ta ce daga cikin jimlar kuɗaɗen shigar da suka kai naira biliyan 699.1617 da aka samu a lokacin da ake nazari da kai, an samu naira biliyan 616.182 da naira biliyan 19.556 da naira biliyan 39.85. Ƙungiyar mazaunan tattalin arzikin ƙasa ta Najeriya ta bayyana damuwarta kan yadda tankokin mai ke ƙara yaɗuwa a yankin Lekki na jihar Lagos. Ƙungiyar ta yi magana ne bayan kamfanin Pinac Oil and Gas FZE ta fara gudanar da ayyukanta a shiyar. Sakataren zartawa na ƙungiyar, wato Tony Elegbede, ne ya bayyana hakan a yayin taron ƙungiyar da manajan daraktan hukumar kula da fitar da kayayyakin ƙasa ta Najeriya, wato Farfesa Adesoji Adesugba, a Abuja. Ya kuma yi nuni da rashin jin daɗinta cewa kawo yanzu ƙoƙarin da ƙungiyar ta yi na ganin kamfanin samar da shiyar Free Zone na Lekki da Pinac Oil and Gas don magance matsalar cunkoson ababen hawa. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta amince da yiwuwar siyarwa Taiwan kayan aiki, horar da sauran ayyuka da darajarsu ta kai dalar Amurka miliyan 95 don tallafawa tsaron tsibirin a cikin abin da zai zama na uku na makamai tun daga lokacin. Amincewar ta shafi horo, tsarawa, filin wasa, turawa, aiki, kiyayewa da kuma ɗorewa na tsarin tsaro na Air Patriotic da kayan aiki masu alaƙa. Pentagon ya ce a cikin wata sanarwa ga majalisa, Shugaba Joe Biden ya fara aikin shekara guda da ta wuce. Yarjejeniyar ta shafi horo, tsarawa, filin wasa, turawa, aiki, kulawa da kuma ɗorewar tsarin tsaro na Air Patriotic da kayan aiki da ke da alaƙa, in ji Pentagon a cikin sanarwa ga majalisa.
Yayin da rana ke nutsewa a ƙarƙashin raƙuman tekun Indiya, 'yar yawon buɗe ido 'yar ƙasar Ukraine wato Victoria Makarenko da 'yarta suka kunna turaren kowane mai a wani aikalin a wurin shaƙatawa na bakin teku na Sri Lanka don yin addu'a don komawa gida. Amma 'yan Ukraine da ba komai a ciki waɗanda ke cikin damuwa game da makomar 'yan uwansu a gida sun ce goyon bayan mazauna yaƙin sun mamaye su duk da nasu halin da suke ciki a yayin da suke fuskantar matsalar rashin kuɗi. Kuɗi suka yi ƙasa, suna yanke ƙauna daga halin da suke ciki kafin jama'ar garin Unawatuna da ke wurin shaƙatawa suka yi ta turawa a kansu. Suna ba da masauki kyauta, abinci ma da sanduna koda na turare don aske akan tafiye-tafiyensu na yau da kullum zuwa wurin ibada. Tare da farin yashi na kudancin bakin tekun Sri Lanka, ɗimbin kasuwanci da suka shafi yawon buɗe ido suna talla ko taimako ga 'yan ƙasar Ukraine da suka makale. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ta ɗora wa kwamitinta na fasaha da ci gaba da ya fara aikin neman sabon kocin Super Eagles bayan an sallami tsofaffin ma'aikatan jirgin ƙarƙashin jagorancin Austin Eguavoen daga mukamansu bayan da Eagles ta kasa samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022 a Nigeria a Qatar. Kwamitin zartawa na NFF ya ɗauki mataki ne a ranar Talata bayan da suka gana a Abuja domin tattaunawa kan muhimman batutuwa da suka shafi ƙwallon kafa ta Najeriya. Kwamitin gudanarwa na NFF, wanda ya mika uzuri ga ƙasar kan rashin samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya, ya buƙaci ƙaramin kwamitinsa na fasaha da ya raya kansa da ya gaggauta faran neman sabon kocin Eagles da sauran masu horar da 'yan wasa ga tawagar Eagles da ke gida da sauran ƙungiyoyin matasa. A makon da ya gabata ne aka buga wasannin share fage na gasar cin kofin duniya na Afirka, inda 'yan wasan Super Eagles suka sha da kyar a lokacin da Najeriya ta kasa tsallakewa zuwa gasar cin kofin duniya na Qatar shekara ta 2022, wanda za a yi daga ranar 21 ga watan Nuwamba zuwa 18 ga Disamba. Duk da cewa 'yan wasan Najeriya da ake ce za su iya cin nasara a karawar da suka yi a karawar biyu, ba za su samu gurbin a gasar ƙwallon kafa mafi girma ba bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 da Ghana, wanda ta tsallake rijiya da baya a bugun daga kai sai mai tsaron gida Moshood Abiola National Stadium da ke Abuja, bayan da aka tashi babu ci a karawar farko a filin wasa na Baba Yara da ke Kumasi kwanaki 4 da suka wuce. Wannan ne karan farko tun shekara ta 2006 da Najeriya ba za ta halarci gasar cin kofin duniya ba. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya bibiyar mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai